Sannan waƙar da ya yi, ya ce wai ya yo ma Bazoum kaza kaza kaza, kun ba Bazoum ya yi ma waƙa, bai son Bazoum yau, bai son Bazoum gobe, bai son Bazoum can da nan. Shi dai wannan waƙar da ya yi, da yau a ce kafin waƙar nan satin nan ya kamata a saki Bazoum, to ba za a sake shi ba dalilin waƙar Rarara. Ya ƙara jefa Bazoum cikin wani bala'i ne. Yin waƙar Rarara ta ƙara ɗaure Bazoum, ta ƙara sa hukuma ta ƙara sa tsaro ga Bazoum. Yaushe wanda a riƙe ga hukuma za ka zakwa ka yi mai waƙa ka ce mai shugaban ƙasa ne? Yaushe lokacin da har an bar magana an tabbatar da cewa General Abdurrahman Tchiani shine shugaban ƙasa, kana son ka samu 'yan ƙasa cewa su sani shugaban ƙasa bi gare su? Wannan kaga wani haɗin huta ne ka yi wanda shi Bazoum in ba zai samu sukuni ba, zai samu kuma sarari ba ga nashi ɗarmu da an kai mishi. Don haka bai gwada Bazoum soyayya ba. Kira ga 'yan uwana 'yan Nijar da 'yan Najeriya, wannan mutanen kar su samu cakule wuri guda. Wallahi mu tsintsiya muke maɗaurinki guda da mu da 'yan Nijar da 'yan Najeriya. Ina ma ɗan Nijeriya kallon ɗan uwa na jini. Allah ya sa haka za ku yi mana kallon 'yan uwa na jini, da yake na san kuma kuna mana. Abin da ya haɗa mu addini na musulunci, abin da ya haɗa mu ƙauna da soyayya ta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wani mai waƙa ko kuma wasu matasa ba za su raba wannan dangantaka ta uwaye da kakannin ne ba. Wanda ya ɓace mu wannan kuma mun yafe mishi, amma mu ba za mu ɓaci Najeriya ba har abada, ba za mu ɓaci Najeriya ba. Muna ma Najeriya fatan zaman lahiya da kwanciyar hankali da ci gaba mai ɗorewa, kuma na san haka Najeriya akwai masu mana wannan fata. Allah ya ƙara bar mu tare, shi ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maganar nan ko ta wa Dauda Kahutu Rarara daɗi ko ba za ta mishi daɗi ba, dole mu fito mu faɗa mishi gaskiya kamar yadda addinin Musulunci ya faɗa. Idan ka ga abin da mutum yana yi wanda bai dace ba, ya kamata a ce ka fito ka gaya mishi gaskiya, ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. A Dauda Kahutu Rarara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fitina tana kwance, kuma Allah ya la'ance wanda yake ƙoƙarin tada wannan fitinar. Yau ka kaddara sanadiyan abubuwa da kake yi waɗannan, idan ya kasance an yi fitina tsakanin waɗannan abubuwan, ka tabbatar da cewa wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki a kanka. Mafi yawanci irin alkhairi da kake yi shi yasa wasu al'umma fa suna tare da kai 100%. Mun kalla lokacin da ka jajirce ka tsaya lokacin da ambaliya ya samu yan birnin Maiduguri kuma ka tallafa, musamman Aisha Umaira. Wallahi wani lokacin da mu da al'ummar mu sai mun zo na muna ƙoƙarin mu fito mu giya Dauda Kahutu Rarara magana, amma sai mu tuna irin alkhairi da ya zo yayi lokacin da ruwan ambaliya ya samu mutanen birnin Maiduguri da Aisha Umaira abin da suke yi. Muna daga kafa ba dan kuma ba ne saboda Aisha Umaira da kuma Alhikima, saboda suna da lafazi mai kyau da suke wa al'umma magana. Amma ya kamata a ce Dauda Kahutu Rarara, wayannan waƙoƙi da kake kana cin mutuncin shugaban ƙasa na ƙasar Niger ba su ba ne birgewa. Ka duba ka yi la'akari da al'ummarka da suke arewacin Najeriya, irin wahala da suke sha. Da ka fiye ka da ka mai da hankali wurin yin waƙa don ka tunatar da shugabannin nan al'ummar nan suna cikin wahala waɗanda suke zaɓe. Mafi yawanci a cikin ƙuri'ar da aka ba wa Bola Ahmed Tinubu da waɗannan sanatocin ba daga ko ina suka fito ba, daga cikin arewacin Najeriya. A cikin kashi 100, kashi 70 daga arewacin Najeriya suka fito. Sannan a arewacin Najeriya aka fi shan wahala. A cikin wahala kashi 100 a cikin arewacin Najeriya, an fi shan wahala kashi 70 a cikin arewacin Najeriya. Ga matsalar rashin tsaro, ga babu inda za a je a yi kiwo, ga al'ummar nan suna cikin wahala, amma haka ka rufe ido, ka rintsa ido, kana duba aibin wasu wata ƙasa. Ya kamata a ce Dauda Kahutu Rarara ka zo na ka yi tunani kai kanka. Ad-dunya mata'un qalil. Duniyan nan da yake gani lokaci ne kankani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce au sittuna au sab'una, karkaranta idan ka wuce kayi 100. An shafe, an yi labarin ka ya wuce, ina su Shata? Babu su. So ya kamata a ce Dauda Kahutu Rarara a rinka kyautata wa mutane zato. Abinda bai shafe ka ba bai kamata ka shiga ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya ce. Amma abinda bai shafe mu ba shi muke, abinda ya shafe mu kuma ba za mu yi shi ba. Ya kamata a ce mu dinga duba abin da ya kamata. Allah subhanahu wataala ya samu dace, Allah rufa mana asiri duniya da lahira.
Wannan mawaƙi Rara, tun da ka hidda rigar mutumci, bari mu hidda rigar tausayi wanda Allah ya yi muna. Allah, mawaƙin da ya zalunci shugaban ƙasar Nijar, ya zalunci 'yan ƙasar Nijar, ya Allah. Allah, ayoyin na azaba na gabas da na yamma da na kudu da na arewa da na sama da na ƙasa, tun daga fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha, tun daga sayuhu zamul jam'u wai walluna dubur, tun daga wa qadayna ilaihi Al'amra anna dabira ha'ula'i maqdu'un musbihin. Tun daga fazahab fa inna laka fil hayati an taqula la misasa, tun daga fasuqan li ashabis sa'ir, tun daga wa mazzaqnahum kullu mumazzaqin, tun daga sakharaha alaihim saɓa layalin wa samaniyata ayyamin husuma, tun daga wa qulna lahum kunu qirdatan hasi'in, tun daga tabbat yada abi lahabin wa tabbi, tun daga man la'anahu Allah wa ja'ala minhum al-qirdata wal hanazira, tun daga in kanat illa sayhatan wahidatan fa izahum khamidun. Allah, wa'annan ayoyi na azaba wa'anda ni kiraya da waɗanda ma ban kiraya ba, Allah ka sa Rara da shi da wa'anda sun ka ɗame masu gindi su yi gaman katar da wa'annan ayoyi su yi kitibis da suwa, kuma insha Allah ba za ka kan labari ba. Ba dai ka shiga ƙahon wando guda da Nijar ba, a sai labari waje Allahum ahadisa ba za ka kan labari.